Sanadi na so shi ya saka ni a tarko, tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 la. Sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye. Sanadi na so mai sa kuka.
Banda abinki, ya za a Nabila ta ɓata miki rai? Mahaukaciya ce, ba kya ganin ni ko kula ta ma ba na yi.
Shikenan, amma dai ka san ba zai yiwu ba saboda zance ma ba za mu yi zance a ƙofar gidanmu ba, sai dai mu fito layi. Kwararo rashin mutunci ba a unguwa ba a gida ba. Har titi har layi kwararo ana yi gaskiya da sake gaskiya.
Nabila. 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 Me haka?
Zizu, na rasa me yake faruwa da ni, amma a raina ina jin ina matuƙar kishin yawa Abbas. Idan yana waya da Amira, ji nake kamar anya ko ba san shi nake ba?
San Abbas kuma? Kina da hankali kuwa?
Tabbas, san sa ne a cikin zuciya.
Kin san fa abin da ya sa muka tsara abin nan don mu sheƙi ayanmu ne. Me yasa zaki saukar da mu daga kan tsarin mu?
Ki bari kawai. Ni ma ban san garin ya aka yi hakan ya faru ba.
Sanadi na so shi ya saka ni a tarko, tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 la. Sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye. Sanadi na so mai sa kuka da hawaye. Sanadi na so shi ke sa a zamo tagwaye. Sanadi.
Ina jin kin suna.
Wallahi Baba Tahir ne gabaki ɗaya ya canja yanayin rayuwar nan da aka shiga ciki. Wallahi kamar ma abin nashi babu tawakkali a ciki. Komai faɗa, komai na faɗa, duk abin da na yi masa bana burge shi. Wasu harkoki ma na mata namu na gida sai ya shige shi abin da bai shafe shi ba. Ya zo ya yi ta faɗa.
Suna abubuwan ne fa sai dai haƙuri. Wannan kamar ya zama gidan kowa ne. Ko ina kika je. Saboda rayuwar ce yanzu gaba ɗaya kowa a cikin kuɗi yake. Sai dai kowa a yi haƙuri a ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Yawwa. Amma duk inda kika je haka ne. Sai dai fata na ki ci gaba da haƙuri. Biyayya daidai kike yi wa mijinki ki ci gaba. Eh, a ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Yanzu abin da nake so ki koma gidan mijinki.
Shikenan. Yanzu bari in shiga ciki mu gaisa da su.
A'a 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 ba sai kin shiga ba. Ke dai je ki koma gidan mijinki.
To shikenan To, na gode.
Ni kuma zan yi ƙoƙari na haɗu da shi. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Masoyiya, ga ni a ƙofar gidanku.
Abbas, ya na ganka da rana baka je kasuwa ba ne?
Na je mana, kawai na kasa jurewa ne. Sai na zo na ganki.
Ni ma ko tunaninka nake ta yi. Wallahi ina zaune a gida sai kuma Allah ya baka ka zo, na ji daɗin ganin ka sosai.
To ya mama, tana nan lafiya?
Tana nan lafiya ƙalau.
Daman babban makasudin ma abin da ya sa na zo, ina so in faɗa miki ne ki gaya mama in an jima za mu ɗan fita.
Kai kullum baka gajiya da fita da kashe kuɗi ne, Abbas? Kashe kuɗi ba fa naka ba ne yanzu.
Na sha gaya miki cewa duk abin da na mallaka in dai a kanki ne, ni ban yi asararsa.
To shikenan na ji, insha Allahu zan faɗa mata sai mu tafi anjima.
To ba damuwa. Ki shiga gida ki shirya ko sai zuwa anjima.
A'a, na fi so kai dai ka fara tafiya kafin nan ni in shiga.
A'a, ni dai ki shiga. Wannan layin da baya rabuwa da mutane, in shiga in tafi wani ya zo ya ganki.
Ni fa babu wanda zai zo ya gani, kawai ni dai ka je in ga tafiyar ka sannan ni ma na shiga. Babu mai gani na.
A'a, to ni dai yanzu buri na ki shiga gidan dai kawai dai. Ki shiga kawai shine.
Ba matsala. Allah ba da sa'a.
Yawwa, ko ke fa?
A zamo tagwaye sanadi, sanadi.
Wato abin da ya saka na ce da ke ko me kike ki bari ki zo. Mu tattauna wannan magana, magana ce mai muhimmanci akan wannan yarinyar Nabila.
Kamar na makance.
Don na zaunar da ita nake gaya mata cewar a cikin satin nan zan aure da ita ta nemo wanda take ƙauna. Amma sai ta ce wannan yaron take so. Yaro a wannan. To, shi yasa na zo na gaya miki ko ita ko hi ko wani ya taɓa tuntuɓa miki zancen. Kuma na ji menene shawararki.
Anya malam, in muka yi mar haka ai kaman ba mu mar adalci ba.
To saboda me?
Sabida kowa ya san halin da yarinyar nan take ciki.
Eh, gaskiya ne. Magana da kika faɗa haka take. Kewayen nan ga baki ɗaya ba ma nan gidan ba babu wanda bai san halin Nabila ba, bai san kuma me take ciki ba. To amma tunanina wanda ya san cuta shi ake sawa neman magani. Shi ya san halinta ya san me take ciki, kuma dan abubuwan da muke masa na arziki nake ganin shi zai bi duk turbar da za su zauna lafiya tare da ita domin ya rufa mata asiri ya rufa mana asiri. Ni fa a tunanina, ko ya kika ga?
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To, yanzu ma a cikin maganar muke, kuma ita magana ai da wata gwara wata. Tunda ita wannan maganar in an yi ta ma, to in Allah ya mana jagoranci tunda abin nan a hannun Allah yake. Za ta zama rufe asiri a gurinmu da ni da ke musamman ma ke a matsayinki na ‘yarki babu wanda fi ki shiga tashin hankalin wannan abin da take. Kawai abin da nake buƙata, ki yi mata ki yi mana fatan alheri.
To malam, insha Allahu.
Yawwa, yawwa shi kenan. Eh, zan je ana kira na a ƙofar gida.
To malam, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Eh, sai na dawo. Amin dan annabi. Amin.
Allah ya zaɓa mana.
Yau to madalla. Madalla.
Abin da ya kawo ni shine Mun haɗu da wasu na ɗazu a kan hanya. Ta taho nan gida muka gamu da ita, nake tambayar ta me ya faru, ta ce ai ta gida za ta taho, na ce a'a. Ta dai mun bayani, to amma na ce ta yi haƙuri ta koma gida.
Gaskiya ne.
Kowa dai zaman haƙuri yake, kuma abubuwa ne suka yi wa mutane yawa, abin ne sai dai addu'a.
Gaskiya ne.
Amma ta yi haƙuri ta koma gida.
Hakan ma da aka yi ai an yi daidai da ka da ita. Kuma dama ai ku ne manya. Dama tun da mahaifinta ya riga ya rasu ai komai yana hannunka. Kuma hukuncin da ka yanke a kansa ai shi ne.
Sannan kuma ita wannan yarinya ai ya kamata ta yi ƙoƙarin ta fito da miji. Domin shi wannan wanda yake zuwa wurin nata ina ganin kamar ba da gaske yake ba. Domin yau ake yi ko jiya.
Gaskiya ne.
Idan kuma da gaske yake to sai ya turo waliyansa. Idan kuma ba da gaske yake ba to mu kuma za mu duba mu ga me ya kamata mu yi.
Haka ne, laifin yarinyar ne malam. Ta maƙale masa, amma in Allah ya yarda duk abin da ake ciki akwai. Zan sanar da kai insha Allah.
To ni zan koma Hajiya.
To.
Ya so duk abin da yake wakana a sai ya neme ni a sanar da ni.
To shi kenan.
Eh. To na gode.
A gaida mutane.
Na gode.
A gaishe su da kyau.
Na gode.
A gaida yara. Madalla, ana ƙara zumunci.
Amin, amin.
Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yawar Allah lafiya?
Na san baki san ni ba.
Ina zan san ki yan nan?
Na sha mamaki da yarki Amira bata gaya miki wace ce ni ba. To ni sunana Nabila, kuma ƙanwar Abbas, matar Abbas. Ki jawo yarki kunne, idan bata fita harkan Abbas ba, ɗan gadon da aka bar muku zai ƙare a jinyarta.